Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Sabuwar hulɗar wato ƙasashen Nijar da kuma wato ƙasar Chadi an daka na shimfiɗa wato gagarumar kwalta mai tarin wato tsayi wadda za ta tafi daga Nijar zuwa wato ƙasar ta Chadi, da kuma wato batun bututun man fetur na wato ƙasashen guda biyu wanda ake shirin wato ƙulla alaƙar a yanzu haka wanda aka yi. Wanda yanzu haka wato 'yan ƙasashen na Nijar da kuma ƙasar Chad na ma na bayyanar da cewa irin gagarumar alaƙar da take tsakanin wannan ƙasashe, sai ga sha wannan lokaci an ƙara tabbatar da wannan alaƙa. Wakilin DW na ɗauke da ƙarin bayani akan wannan batu.
Da Chadi Batu ne da ƙasashen biyu da ma al'ummomin ke jiran ganin ya haɓaka, ganin cewa daman ƙasashen Chadi da Nijar akwai babbar hulɗa ta kasuwanci da ma ta fannin zamantakewa. Kuma da yake magana kan wannan batu, Honorable Mutari Usman, shugaban ƙungiyar tsaffin jakadodi da ƙananan jakadodi na ƙasar Nijar, ya ce akwai babban tasirin da ƙarfafa hulɗar zai yi, domin a wannan zamani kusan burin ƙasashen ya zama iri ɗaya na neman 'yancin kai da ci gaban ƙasashen.
Borno ta da kowa ya santa, ta kumshi Nijar da Chadi, Najeriya har zuwa Kamaru. Kenan kabilolin ɗaya ne, al'adu guda ne, kuma duk burinsu a yanzu na zamani guda ne na neman 'yanci na ƙasa, kuma neman ruhawa al'ummar su asiri, abin da za su ci su sha ba sai sun roƙa ba. Kamar yadda shugaban ƙasar Chadi ya yi wannan bayani, akwai niyya da aka yi ta buɗe kwansula na Chadi da na Nijar. Kenan ba mamaki za mu yi hulɗa mai kyau, a haɗa ƙarfi da ƙarfe sai a tsira tare.
A fuskar 'yan kasuwa na ƙasar ta Nijar, ta bakin shugaban cibiyar 'yan kasuwa ta Nijar na Chambre de Commerce, Malam Musa Sidi, ya ce tun daman suna da kyakkyawar hulɗa ta kasuwanci tsakanin Nijar da Chadi, amma kuma farfaɗo da batun wannan hanya ta Sahara da za ta tashi daga Algeria ta bi zuwa Arlit, ta zo Zandar, ta kuma fice zuwa Difa har ya zuwa ƙasar Chadi. Katafaren tsari ne da zai baiwa harkokin kasuwanci damar bunƙasa tsakanin ƙasashen biyu.
Mu da Chambre de Commerce da na Chad dama muna da fulda. Bayan wannan ministrori sun sa hannu ga wannan takarda, mu za mu sarantar da abin da ake cewa gestion na corridor. Parce vraiment da Chadi muna aiki sosai da sosai, kuma yau ma Chambre cikin ƙoƙarin da take yi wannan, mun ga Chadi abu ne da aikin zai kama hanya. Yanzu muna nan muna shirye muna gina ma douane, bureau de douane wanda bisa eka 10, wanda yake na zamani ne, inda motocin Chadi in suka zo ko na namu na Niger za su samu fili wanda yake isasshe ne za su shiga kuma su aje kayan su cikin security, kuma su yi musu formality cikin security. Kuma buɗe wannan consular za ta kawo lalle sauƙi ga abubuwa da yawa.
Shugabannin ƙasashen biyu sun yi maraba da ingancin dangantaka da ta 'yan uwantaka da ma abokantaka da kyakkyawar maƙwabtaka tsakanin Nijar da Chadi. Kuma a cewar Farfesa Dukku Abdulrahman, malami a jami'ar birnin Damagaram, tsakanin Chadi da Nijar hulɗa tana da yawan gaske har ma a fannin makarantu.
Kenan buɗe wannan consular zai kawo sauƙi musamman wajen shiga da fita tsakanin ƙasashen nan biyu, inda ake tamaha kamar Hassan da Hussaini ne, musamman wajen al'adu na gargajiya wanda ke haɗa ƙasan biyu. Kuma a wannan shekarun baya da sun ka shigo, akwai 'yan Chadi musamman masu yawa a nan Niger wanda ke zakuwa neman ilimi a wajen karatu, musamman in kun ɗauki jami'a ta Yamai da kuma babbar jami'a ta Damagaran a nan Zandar, inda muke ganin akwai ɗalibai masu ɗumbin yawa wanda ke zakuwa neman ilimi a nan cikin ƙasar tamu.
Kasashen biyu dai sun jaddada aniyarsa ta ƙara haɓaka cinikayya da batun samar da zaman lafiya da tsaro, wanda sai da shi ne ake samun ci gaba. Sannan Nijar ta sha alwashin ci gaba da samar da man diesel ga makwabciyar ƙasar Chadi kafin a samu kammala cikakkar yarjejeniya ta tsakanin ofishin kwastam na ƙasashen biyu, inda kuma a hannu ɗaya za a ci gaba da tattaunawa don cimma wani buri na gina bututun mai a tsakanin Nijar da ƙasar Chadi, da kuma haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen cimma burin girka katafaren tsarin nan na samar da wutar lantarki megawatt 5,200, ta yadda ƙasashen za su samu babban amfani a fannin makamashi. Salisu Bukari, DW Hausa, daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To a wani labarin kuma za ku cewa tsoffin 'yan sanda.
To masu sauraro, kamar yadda kuka ji wato wannan batu akan wannan alaƙa da aka kulla tsakanin wato ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Chadi. Shin mai sauraro, wace wato irin fa'ida da kuma wani ci gaba kake ganin wato za a samar a wannan lokaci tsakanin wayannan ƙasashe? Wanda babu shakka ka san cewa gwamnatin CNSP ta Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani Tun bayan lokacin da ta zo ta hamɓarar da gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum a ƙasar ta Nijar, suke ta wato ƙulla sababbin alaƙoƙi da wato ƙasashen Afirka kuma da ƙasashen Turai, wadda Nijar ɗin take ganin za a samu wato ci gaba a wato ƙasar tata. Wanda sai gashi a wannan lokaci an ƙulla alaƙa tsakanin Nijar ɗin da kuma wato ƙasar Chadi, wanda 'yan ƙasashen a yanzu na ci gaba da fatan alkhairi da ganin wannan hulɗa da za a ƙulla tsakanin da aka ƙulla tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar Chadi ta amfanar da wato ƙasashen baki ɗaya. To masu sauraro, idan yau na shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ka mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.